بسم الله الرحمن الرحيم.
الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان.
Fala tu'jibka amwaluhum, kar dukiyoyinsu su ƙayatar da kai, kar su baka shawa. Innama yuridu Allahu, iyaka Allah yana nufin an yu'azzibahum, ya azabtar da su, biha, da ita wannan dukiya, ko li yu'azzibahum, domin ya azabtar da su, biha, da wannan dukiya, fil hayatid dunya, a wannan rayuwar duniya, wa tazhaqa anfusuhum, rayukansu su fita, wa hum kafirun, suna nan kafirai. Fala tu'jibuka amwaluhum nan da Allah ya faɗa shine Maulana Sheikhul Islam yana cewa la tastahsin ni'amana alaihim, kada ka ga sha'awa ko kyan ni'imar da muka yi a kansu, dukiyar da muka ba su, da 'ya'yan da muka ba su, da kowane jin daɗin da muka ba su, kowane iri ne, kar ya dame ka. Fahiyar istidrajun, ita wannan abin da muka yi musu na ni'iman istidraji ne, talala ce muka yi musu. Za mu dinga kama su kaɗan kaɗan, sanastadrijuhum min haisu la ya'lamu, da sun za mu dinga kakkama su a hankali, muna na ɗiɗiye zare, na ɗiɗiye zare, ka saki kama samu zare tsuntsu ka sake shi, kamar yadda ake wa balon balon ɗin nan, ya yi tafiya cikin sararin sa, bai tsammani yana hannu, amma shi wanda yake hannunsa ya sai yana hannu, sanda yake son shi zai dinga, ba haka kawai zai je shi da ƙarfi ya faɗi ba, a hankali za a dinga naɗe zaren na ɗiɗiya, shine istidraj, kama abu a hankali a hankali, shi bai masa ana jansa ba. Inna ma yuridu Allah, kawai Allah yana nufin li yu'adhibahum, ya azabtar da su, biha, da ita wannan dukiya, fil hayatid dunya, a nan duniya, saboda mi? Bima yalquna, saboda abin da suke haɗuwa da shi, fi jam'iha, a wajen tara dukiyar, min al mushaqqati, na wahala, wa fiha, da abin da ke cikin dukiyar shi ma, min al masa'ibi, na musibu. Sanda ake ƙoƙarin tara dukiyar ba zaune ba a tsaye. Kowace irin dukiya kake so, ko a yau din ma, ko a mulkin ma, kafin a ce maka an kai an zaɓi mutum ya zama ciyama na local government ma, irin mitin ɗin da zai, da irin yadda zai dinga zagaya, ya kai nan ya kai nan, kai kana can kana bacci, shi bai ga wurin bacci ba kafin a cimma inda abin yake, bale abin da ya haura har ya kai kowane irin makami ma, bale ɗan kasuwa kan, bale mai noma, duk dai. Sannan bayan an samu musibin da ke ciki, a haɗa ƙarya da gaskiya, ƙarshe wata saka an fusuhun, sai rayukansu su fita, wa kafir, suna kafirai. Fa yu'azzibahum, sai Allah ya azabtar da su, fil akhirati, a gobe lahira, ashaddal azab, mafi tsananin azaba. Bayyana hadhihi al-ayatu, waɗannan ayoyi ta bayyanar anna kasratal ma amwali, cewa yawan dukiyoyi, wal aulad, da yawan 'ya'ya, azabun fid dunya wa azabun fil akhirati, azaba ce a duniya kuma azaba ce a lahira. Wa bayanu zalika, me ya kawo haka in baka gane ba? Shi ya ce annal insana, cewa dan adam, mula'un, mai yunwa ne, bi hubbil mali, da son dukiya, baya koshi, ma'ana kullum a yunwace yake. Li'annahu, domin shi, yara annal mala, ita dukiyan nan, yu'dil qudrata, yana ba da dama ko iko, alaktisabil kamali, a wajen aiwatar da samun kamala. Fa'iza wajadal insan, idan ɗan adam ya samu ya, fa'iza jaddal insanu, idan ɗan adam ya yi ƙoƙari, fi ɗalabil mal, a cikin neman dukiya, yalqa azaban shadidan, a cikin neman dukiya zai samu, zai haɗu da azaba matsananciya, qabla an yajida mal, kafin ya samu dukiyar. Wa haza, wannan kai ka waɗannan da neman dukiyar da waɗannan wahalhalu, azabun.
Wa iza wajada al, to yayin da ya samu dukiyan fa, bi kasaratin, da yawa, ya tara dukiya ga sunan ko ina, ga wancan kamfani, ga wancan gida, ga wancan ko ina ga kuɗi. To idan ya sami mala bi kasaratin, harisa ala hibzi, zai yi kwaɗayin yadda zai kiyaye dukiyar kar ta samu tawaya. Wa jam'ihi, da yadda zai dinga tattara ta, wa ziyadati, da kuma za ta karu bayan an samu kenan, yadda za ta karu da yadda za a kiyaye ta. Wa haza azabun, wannan shi ma wata azaba ce ta daban. Yastagriqu jami'a ma indahu, zai nutsar da duk abin da ke tare da shi, min al'a'dha, duk gababuwansa za su dinga aiki a cikin sha'anin ita wannan dukiya. Fa ainahu, idanunsa guda biyu, la tanzurani illa ila duniya, ba sa ganin wani abu in ba duniya ba, saboda ya san dukiya iyaka amfani ta a duniya. Wa uzunani, kunnuwansa guda biyu, la tastama'ani, ba za ta saurari wani abu ba, illa li duniya, sai abin da yake duniya, yadda dukiya za ta karu. Wal lisanu la yatakallamu illa fi dunya, harshen sama ba zai yi magana ba sai a cikin abin da ya shafi duniya. Wal qadamani, kafafunsa guda biyu, la tamshiyani, ba za ta yi tafiya ba su biyu ɗin nan, illa ila duniya, sai zuwa ga abin da za a samu duniya. Wal yadan kazalik, hannayen ma haka. Wal qalbu, sannan zuciya, mustagriqun, mai nutsewa ce ita kuma, fi hubbil mali, a cikin son dukiya. Gababuwanka gaba ɗaya suna nan, wannan yana nan, wannan yana can, kowa na nashi aiki da aka ɗora masa. Sannan zuciya ta kuma tana nan tana ganin har yanzu abin bai isa ba. Fa iza waqa fi ayi ma'asiyatin, idan ya fada, fa iza waqa fi ayi musibatin, idan ya auka a cikin kowace irin musiba, kana alaman fi qalbihi wa azaban, zai zama duke za ta zama raɗaɗi mai ƙwanƙonan zuciyarsa. Raɗaɗin a zuci zai dinga ji, a ce maka wani abu ya an samu haɗari, ko wata mota ta faɗi, ko wani gida ya ƙone, ko an samu hasarar dukiyar, in ga zuciyarsa za ta di ƙwanƙona. To wannan ma shi ma azaba ne. Wa idza jama'a mala, idan mutum ya tara dukiya, hatta kasura, har ya dukiya ta yawaita, la ya khalu min ahadil amrayni, dole ba zai wofinta ga ɗayan abubuwa guda biyu ba. In ma an yazhaba huwa, ko dai shi ya mutu, wa yatrukul mala, ya bar dukiyarsa a duniya, tunanin wani yana tare da shi ko da yaushe. Ya halukul malu, dukiyar ta tafi, wa ya buƙa huwa, shi ma ya zamanto dukiyar ta ƙare. Fa haza azabun, duk wannan kowane ma azaba ne. Yana tunanin yadda zai mutu ya bar dukiya, yana tunanin yadda dukiyar za ta ƙare ta bashi. Kullum cikin tunanin da mutum zai kasance kenan. Fa haza azabun shadidun alaihi, wannan azaba ce mai tsanani akan mutumin da yake son dukiya ya manta da Allah. Alfaqru ba'dal gina, saboda talauci bayan wadata ta samu kuɗi su ƙare, aw yazhabu huwa, ko kuma shi ya tafi, wa yatruku mala, ya bar dukiya. Idza zahaba huwa yufariqu dunya, idan ya tafi shi zai bar duniya, ya tafakkaru fi ma indahu, zai dinga tunanin abin da ke gurinsa min al'amal, dukiya. Ina tunanin gida kaza, ina tunanin motoci kaza, ina tunanin kamfani kaza, duk dai abin da ya mallaka. Wa huwa la yuhibbu illa al-mal, saboda ba abin da yake so face dukiya. To yau kuma rabuwa zai da dukiya. Wa ya'lamu annahu yufariqu mahbubi, zai gane cewa yau abin da yake so ɗin nan to zai rabu da shi al'ana. Mutum zai mutu mai kuɗi, kada ka ce ya manta da kuɗinsa yana ji da kansa, a'a, tunanin dukiyar na tare da shi. Wa yazhabu ila mahalli kurbatin, zai je gidan bakin ciki, wa dhiqin, gidan kunci, lahira kenan. Haza azabun shadidun, wannan ma wata azaba ce matsananciya. Duka shau yana fassara muna inna ma yuridu Allahu li yu'azzibahum biha fil hayatid dunya wa idza ata lil akhirati, sannan idan je can lahira, fa halaluha hisabun, wadda dukiyar da aka bincika aka gane kai ka zo yau shi to ga dukiyarka, duk abin da ka mallaka za ka gan shi a duniya, wanda ka sani da wanda in dai kayan mallaka ka ne to za a kawo maka shi. In wanda yake halatta ne an bincika an samu halakar samu ta halakar samu abun, to za a yi hisabi. Halalu ha hisabun, ina ka samu kaza, ya kai ina ka kashe, duk sai an tambaye ka. Wa haramuha, wadda kuma haramun ce duke ta haramun ta shigo, Iqabun, ita kuma azaba. Wa bi hadha, da wannan ne ta bayyana, ya fito fili, ya bayyana anna kasratul mali, cewa yawan dukiya, azabun fil duniya, azaba ce a duniya, wa azabun fil akhirati, kuma azaba ce a lahira. Marra Sulaiman ibn Dawud ala rajulin, Annabi Sulaiman akan jirgin samansa yana can sama yana tafiya, tawaga ga akan kujeri, ga aljannu, ga mutane, ga dabbobi, ga komai, yana tafiya. Wa huwa yarkabur riha, yana saman iska yana tafiya. Wata zullu huduyur, saboda jirgin Annabi Sulaiman bai da rufi, saboda tsananin mulki da horewa Allah. Idan duk gudun wannan jirgin na Suleiman, guduwa shaharun warawa shahar, yammacin ta wata tafiya wata ɗaya, saukonta tafiya wata ɗaya, to duk sanda ya daga tsuntsaye na samansa, su haɗa fikafakansu, jirgin ba zai wuce su ba, su ne masa inuwa ta sama, su ne rufin, tsuntsaye ne rufin. Wata zallulu huduyuru, tsuntsaye su ne masa inuwa. Wayamshi haulahul jinnu wal insu, a gefensa ga mutane, ga aljannu, wal hushu, ga dabbobin daji, wadda sauran dabbobi, wal hayawanat, da dukkan dai abin da ake kira dabbobi na gida da na daji. Sai wani bawan Allah sai ya gan shi, ce subhanallah, tsarki ya tabbata ga Allah, ma akasara ma a dallahu libin Dawud, tsarki ya tabbata ga Allah, subhanallah, ya ce tsarki ya tabbata ga Allah, me ya kai yawan bai wadda Allah ya wa dan Annabi Suleiman, dan Annabi Dawud, me ya kai? Ta'ajibi ne yake yi fa. Qala Suleiman, sai Annabi Suleiman yake ga la tasbihatin wahidatin khairun mimma utiya Ibnu Dawud. Ai tasbihi guda ɗaya, cewa subhanallah guda ɗaya, ya fi duk abin da Allah ya ba ɗan Dawud ɗin nan. Shi Suleiman yake wannan magana. Shi ai tasbihi ɗaya da annabi da ɗan Dawud ya yi ya fi abin da mutum ya yi a duniya. Kowane irin mutum ya ce subhanallahi guda ɗaya ya fi duk wannan kayan mulkin nawa. La'anna haza kullun yafna, domin duk wannan abin da kake gani zai kare. Wa tasbihatun wahidatun tabqa, amma tasbihi guda ɗaya tana nan ta wanzu, ba za ta gushe ba har abada. Da za ka bani Suleiman, wani bawan Allah mai wannan kalmar da ya ce subhanallahi nan, da za a bi za a samu wannan tasbihin nasa. Amma ina mulkin Suleiman? Mulkin Suleiman ya tafi. Da haka fala tu'jibka amwaluhum, kada dukiyarsu ta kayatar da kai, kar ta dame ka. Wala auladuhum, ƴaƴansu kar su dame ka. Balle yanzu nan ma yadda za a ɗauki ƴaƴa a kai su ƙasashen waje su yi karatu, su dawo ba su da maki in ba daji ba. Da yawa ake haɗa baki da su ana ɗauke daji domin a ba da kuɗi fansar daji a zo a raba da su, ko su haɗa baki da wasu a zo a kashe daji domin su yi gado, ko dajin ya mutu ya bar musu dukiya, ba batun su yi masa aikin alheri za su yi ba, kawai son su kawai za su dinga shaye-shayensu. Su ba masallaci ba, su ba makaranta ba. Sannan inda aka kai su ana ganin ai musu gata, can ba tarbiyya ake koyarwa ba. Ƙasashen wajen aka kai su ba wurin tarbiyyar ba ne. Kai kana nan kana tare da su zama mutane, sanda kake ganin sun zama mutane sannan za su zama kiya a gurinka. Inna ma yuridu Allah, iyaka Allah yana nufin li yu'azzibahu, ya azbatar da su biha da ita fil hayatid dunya, a wannan rayuwar duniya, wa tazhaqa anfusuhum, rayukan su ta fita, wa hum kafirun, su kafirai, fa yu'azzibuhum, sai a azabtar da su fil lahira ashaddul azabi. Wa yahlifuna billahi innahum laminkum, suna rantsuwa da Allah cewa suna tare da ku, su munafikai suna rantsuwa cewa su ma masu imani ne. Wa ma hum minkum, alhali ba sa tare da ku inji Allah. Walakinnahum, sai dai su qaumun yafraqun, mutane ne suke da jin tsoro. Duk yadda kaga ƙarfin kafiri, duk yadda kaga mulkin sa, duk yadda kaga kuɗin sa, duk yadda kaga ganshi a cikin ni'ima, tsoron musulmi yake ji. Qaumun yafraquna, mutane ne da suke cike da tsoro, ya khafuna, suna tsoron an taf'alu bihim Aikata musu kal mushriki na kamar da ake wa mushrikai, a zo a yaƙe su, a karkashe su, saboda mai abun suka ɓoye a zuciyarsu kafirci ne. Haka sha'anin munafiki yake. Fa ya halifuna, sai su yi muku rantsuwa da Allah cewa su suna tare da ku, ba dan komai ba, taqiyatan. Rantsuwa ta taqiya ce, ba gaskiya abin da ke zuciyarsu ba ne, domin kawai su kare kansu ne. Rantsuwa ce ta kare kai kawai. Law yajiduna malja'a.
لو يجدون ملجأ أو مغارات أو مدخلا لولوا إليه وهم يجمعون.
Law yajiduna malja'an, da za su samu wata mafaka, yalji'una ilaihi, da za su fake a ciki, aw magaratin, ko kuma wasu koguna, kogo, su samu wani kogo, saradib, wasu koguna, ai amakinun dayiqatun tatal ardi, su samu wata zoba, wata zoba, wani rami wanda ba a gane kansa a ƙarƙashin ƙasa, to za su shige a ciki. Aw madakhalan, ko kuma wata mafita, wata mashiga, mahallan yadkhulunahu, wani wurin za su shiga su ɓoye inda kowa bai san inda suke ba. Lawallau ilaihi, za ka sun juya zuwa wannan mafakar, kowace iri ce suka samu, wahum yajmahuna, suna masu gaggawa kuma masu taurin kai a wajen tafiyar. Duk kiran da za ka yi musu ba za su waigo ka ba, balle su san ma yadda dai doki idan ya sa gaba, in ba da linzami ba za a karkato su ba. To haka su ba suka sa gaba a wuri suna neman mafaka. La ilaha illallah. A kiyaye, shi yasa kaga abubuwan na rayuwa yanzu suna da wahala. Da an ce maka an samu canjin gwamnati, sai ya kamata suna ta ƙoƙarin tsallakewa, sai sun ga makaman gwamnatin sabuwa, saboda sun san abin da ke tare da su. Sai sun ga zamanta da kyau, akwai yiwuwan su dawo ko babu, in babu to shi kenan sun tafi kenan. Yasra'una, za su yi gaggawa, fi dukhuli, a cikin shiga wannan mafakar, wal insirafu ankum, da juyawa ga barin ku, isra'an, gaugawa, la yarudduhum shay, ba wani abu da zai dawo da su. Kal farasil jamuh, kaman doki mai taurin kai, wanda yake in ba da linzame ba, ba za a yi karkato da shi ba. Saboda ka annifaqu, shi nifaqa, munafunci, yuqarinu huljubnu, yana haɗe da tsoro ne, abokin tsoro ne da'iman. Munafiki bai da kwanciyar hankali. Ana fara magana zai ɗauka da shi ake. Karatu ne ake yi fa, amma zai ce halayyarsa ce aka an ana ba, sai duk ya biya tsargu ya nemi kaman ma a daina karatu. Wa minhum man yalmizuka.
ومنهم من يلمزك في الصدقات فإن أعطوا منها رضوا وإن لم يعطوا منها إذا هم يسخطون.
Wa minhum, daga cikin munafukai dai, saboda munafukan kala kala ne, kala kala ne su, ɗabi'unsu iri iri. Ba su tsaya kawai abin nan kamar yadda annabi ya faɗa ɗin nan, ayatul munafiqu salasa, idza hadasa kadhaba, wa idza atbina hana, wa idza wa'ada akhlafa. A'a, suna nan da ga su daga ciki waɗanda Allah yake faɗa a nan. Wa minhum, akwai daga cikin su, man yalmizuka, masu zumɗinka, fi sadaqati, a cikin sha'anin sadakoki. Ta sauka ita wannan aya akan ɗaya daga cikin munafukai, ana kiran shi Abu Jawaz al-Munafiq, munafiki ne. Nazara ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ya samu annabi ido yana kallon manzan Allah. Wa huwa yuqsimu sadaqata, annabi na raba zakka, ana raba zakka, ana raba sadaka. Qala anzuru ila sahibikum, sai ce ku dubi wannan abokin naku, ku dubi mutumin ku dai. Yudi sadaqatukum, yana rarraba zakkaku, liru'atil ganam, ga makiyayan dabbobi, tumakai. Waya zama annahu ya adul, amma yana cewa shi adili ne, shi na adalci. To wannan duka nau'i ne na nifaka. Qala rasulu sallallahu alaihi wasallama, sai annabi ce man ya adil illam adil, idza lam adil, idan ni ban yi adalci ba to wai zai yi adalci? Man ya adil, wa zai yi adalci bai za lam adil, idan ni ban yi adalci ba? Hibta wa hasarta, ai da ka taɓe, da ka yi hasara kuwa, in lam adil, idan ni ban zama adili ba, sallallahu ta'ala alaihi wasallam. In dai ana tuhumar annabi, to ba wanda ya wuce a tuhumce shi. Wannan fa Sayyidina Ali Surkin manzan Allah, kanin Annabi Muhammadu, dan baffansa, Annabi ya tura shi Yaman. Da ya je sai ya samu zinari, maimakon ya tattara ya gabansa ya dawo shi ma zama mai kuɗi, ya buɗe harakoki kawai a dinga, sai bai yaka ba, kawai sai ya aiko wa Annabi Muhammadu a cikin taiki. Aka kawo wannan dukiya a gaban Annabi. Annabi ya ce shi ina ruwan Annabi da kuɗi, mali walid duniya. Sai ya rabe mu mutum huɗu, mutum huɗu kawai Annabi ya ba. Kawai sai wani mutum mai katon goshi, kamar yadda Annabi ya faɗa, mai askakken kai, mai katon goshi, mai kaurin kundukuki kumatu, mai jajjayen idanu, mai kauri, mai katon gemu, mushmirul izari, mai dan kwarzalle tsakiyar kaba, tsakiyar ƙauri, wato ma'ana mai ɗagaggen wando, kamar yanzu in yanzu ce mai ɗagaggen wando. Kawai sai ya tace, ittaqillah ya Muhammad, hadhihi alqismatu ma urida biha wajhullah. Ka ji tsoron Allah ya Muhammad, wannan rabon ba Allah ake nufi da shi ba. Ka ji Annabi Muhammad ba, wai wani ne yake da ƙarfin hali yawa Annabi wa'azi, har ya ce Annabi ya ji tsoron Allah. Annabi ya ce, ah, in ji tsoron Allah, alastu a haƙu ahlul ardi min an yattaqi Allah? Ashe a baya kasa ba ni nafi kowa cancanta akan tsoron Allah ba? Yanzu a labarin sama dare da rana Allah na tura sako Jibril, Allah bai taɓa cewa bai yi daidai ba, sai kai zaka ce ni bai yi daidai ba. To idan ni bai yi adalci ba zai yi adalci? Ai ko da ka taɓa idan ni ban zama adali ba, ai da ka yi hasara. Khalid bin Walid ya zara takobi ce, da ni adarbu an kuhu ya su, bari in buge in sare wuyan sa. Manzo Allah bai shi a karɓa da shi, wataƙila ya zama mai sallah. Haka da yawa Annabi maganganunsa irin shi mai wa'azi, shi dan zafin wa'azi, mai faɗar gaskiya, shi ya san gaskiya, ya san adalci, kowa ana iya gayawa. Haba bawan Allah. Falamma walla, lokacin da ya gama maganarsa ya ba da baya, qal, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ya kharuju min ju'ji hadha rajulun, hadha rajul qaumun, wasu mutane za su fita a cikin tsatson wannan mutumin, taqiruna salawatakum inda salawati, za ku walakanta sallolinku a dangane da sallolinsu. Subhanallah, masu sallah ne fa. Ci in kun ga sallar su za ku daina taku sallah, wasu ya makum ma inda siyami, za ku daina naku azumi a wurin dangane da azumin su, kaman ku ba ku iya ba. Wa qira'atakum, za ku daina taku karatu, karatun Qur'anin ku, za ku walakanta da naku karatun inda qira'atihim, a wajen karatun su. Da za ku ji karatun su za ku ɗauka ku ba karatu kuke yi ba. Wa hum muraqu min ad-din, wa alhali su masu cin zagin addini ne. Muruqu sahami, irin cin zagin kibiya, minar ramiyata, daga abin harbi. Sun shiga musuluncin, sun fita musuluncin, ba alamar ma sun taba shiga cikin musulunci. Haka za su tashi ranar alkiyama. Ka samu na kira muruk, ba za ka iya ganewa ba, sai ka samu reza mai kaifi sabuwa, ka tara tafi hannunka, sai ka ja haka, sai ga naman fari kamar babu jini, sai daga baya jini ya zo. To saboda reza ta yi muruki a cikin wannan gurin, ta shiga ta wuce tun kafin jini ya zo. To yadda suka wa musulunci kenan, haka suke shiga addini suna fita, ba alama su masu addini ne. Law adraktuhum, Annabi ce da zan haɗu da su, zamani zai haɗa, ashe za su zo kenan, da zan riske su, laqataltuhum sharra qatla, da zan yaƙe su, zan karkashe su, mummunan kisa zai yi musu, inji Annabi Muhammadu. Inna fi qatalihim la'ajran, wallahi akwai lada a cikin kashin su. Wa huwa, mai wannan magana, jaddu, shine kakan najdayina haula'i, mutanen Najadu ɗin nan, waɗannan mutanen Najadu. Dan da Annabi ya addu'a, Allahumma barik na fi shamina wa fi yamanina, qalu wa fi najdina ya Rasulullah. Allah kai muna albarka, albarka a ƙasar mu ta Yaman, daman ƙasar mu da hagun ƙasar mu, ce har sama ta can Najadu ya Rasulullah. Annabi ya ƙyale shi, ni na ce Allahumma barik na fi shamina wa fi yamanina, Allah kai muna albarka a kudancin mu da arewacin mu, ce wa fi najdina ya Rasulullah, har a Najadu ma ya Rasulullah. Suka sake, Annabi ya ce Wa hunaka zinayi. A inda kuke magana nan Najd ɗin nan akwai rawar, akwai girgiza, akwai girgiza girgiza. Wa hunaka yatlu qarnu shaytan, a can ne kafin shaytan zai fara bullowa. Annabi ne ya faɗa a Sahih Bukhari da Muslim, baka da zaka yi balle ka ce annabi ka canza, ba haka ake nufi ba. Kuma dole ka zo karatu ka fasara shi haka, baka yadda zaka ko a cikin Buhari ba ka gan shi, dole ka fasara shi haka, baka yadda zaka yi. To kaga dole wajibin ka kawai ka dawo ka haɗa kai da sauran jama'a musulmai a tafi tare, ba ruwanka. Wa minhum, shine Allah ce daga cikin su man yalmizuka, akwai masu aibantar da kai ya Rasulullah, suna zumɗinka fi sadaqati, a cikin rabon sadaka ta zakka. Fa ni udu minha aradu, in ka ba su fa dama duniya suke nema, kana ba su shikenan ka kwantar da hankali, sai su yarda da kai, su amince da kai, dama abin da ya kawo su kenan duniya. Wa ila yutau, idan ba a ba su ba min ha daga dukiya, ai za mu shikenan za su zama suna fushi da kai kawai, fushi kawai za su nuna karara. Idza qasama lahum nabiyyu sallallahu alaihi wasallama, idan annabi ya raba da su ya ba su, qalu ni'ma hadhihi alqisma, kai ma da wannan rabo mustaqima, wanda daidaitacciyar wannan rabo yayi kyau. Wa idza lam yajidu nasiban, idan ba su samu rabo a wajen rabon, ba su samu kashi ba, fal qismatu indahum ja'iratun, rabo a wannan zalunci ne, an karkace ma hanya ba daidai ba. To a fahimci wannan. Walau annahum radu.
ولو أنهم رضوا ما آتاهم الله ورسوله وقالوا حسبنا الله سيؤتينا الله من فضله ورسوله إنا إلى الله راغبون.
Na'am, walau annahum, Allah ce ina ma da a ce su waɗannan mutane radu sun yadda da ma atahumullahu wa rasuluhu, abin da Allah da manzonsa suka ba su, min al-ganaimi, na ganima na ko kuma kowane irin kayan rabo, su wadatu da abin da annabi ya ba su. Dama annabi irin rabon Allah yake yi ai, kayan Allah yana hannun annabi. Allah mudi alal Qasim, Allah ne mai bayarwa, ni ne mai rarrabawa. Yayin da wani zai wayi gari ya samu miliyoyin kuɗi, ranar wani zai hasara dukiyar da yake da ita. Yayin da wani ya mallaki ɗimbin dukiya, sannan wani ko sisin kwabo baya da shi. Wani zai sai abin 10,000 ya sayar 20,000, wani ya sayar abin 10,000 ya sayar da shi 11,000, wani ma 9,000 bai kai kuɗin ba. Yaushe ne muka ji annabi ya yi rabo, ya ba mutane raƙumma ɗari ɗari, ya ba wasu hamsin hamsin, ya ba wasu gomomi. Irin rabon Allah ne, ya ba wani da yawa, ya ba wani kaɗan. A nuna maka cewa to Allah ce wannan abin fa kaji ma atahumullahu wa rasulu, abin da Allah da manzonsa suka bashi. Wa qalu hasbunallahu, sai ce ai wannan ya ishe mu, ai ba wannan abin ne muke kallo ba, Allah muke kallo, Allah kuma ya isa. Ai ba Allah ya isa na addu'a ba fa, na yarda da aminci. Sayutina Allahu min fadlihi wa rasuluhu, da sannu Allah zai ba mu min fadlihi kyautarsa, wa rasuluhu da manzansa, wai manzansa kuma zai ba mu. La ilaha illallah. Lamiran Allah da annabi in suka haɗu, Allah ɗaya yake bayarwa. Sayutina Allahu min fadlihi wa rasuluhu, wa rasuluhu ba min fadlihi, ma'ana min ganimatin ukhra, na wata ganima ta daban ma ya kafi na. In dai bannan ba a ba mu abin da ya isa ba, ba mamaki nan gaba idan aka sake Allah zai sake ba mu wani abin da zai wadatar da mu. Abin da ya kamata su faɗa kenan, inna ila Allah ragibun, hakika mu masu kwaɗayin abin da ke gurin Allah ne. Yugunina, Allah zai wadatar da mu. Lakana khairar lahum, da haka suka faɗa, da yin faɗar haka shi yafi musu alkhairi. In aka kawo abu kawai ka ce to shikenan alhamdulillah muna godiya Allah ya saka da alkhairi, ka nuna murna ka ce to nan gaba za a samu da yawa ai. In kaga wannan ya maka kaɗan, yadda ya kamata mutum ya faɗa kenan. In ba haka to sai mutum ya zama cikin jami'in munafikai. Lil fuqara inna masadaqatu.
إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم.
والمولفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم.
To kaji wani mutum ya zo yana ta lallashin annabi, shi na da jama'a, yana so ya shigo da su musulunci, amma fa so yake an ka kawo zakka abin da yake so a bashi. Annabi ce a zakka, maganar zakka zauna, ba ni na raba ba, Allah ya riga ya raba. In ka ji sunanka a ciki sai a baka, in ba sunanka kuma sai ka hakura. Allah bai yadda a wurin zakka da rabon annabi ko wani manzo ko wani malami ba. Allah ne da kansa ya raba zakka, kuma babu dama ka ɗauki zakka ne ka yi wani abu da ita saɓanin wannan abin da Allah ya faɗa. An shiga matsaloli da yawa, lafiya. Malaman fiqh wannan duk sun rubuta la yusrifuha fi shay'in min wujuhil birri, ba a juya da zakka a cikin wani abu na ayyukan alkhairi in dai ba abin da Allah ya ambata ɗin nan ba. Ce zan je in gina masallaci, zan gina makaranta, zan je in yi bofo, duk ba wanda ya ce a yi haka. Ba wanda la yusrifu fi shay'in, ba a juya da zakka a cikin wani abu min wujuhil birr. To ya kai ko ba za ka zo ka ce to ai gani na zo a baka ba? A'a, za a duba a ga yanayin da ka zo da shi, kana cikin waɗanda Allah ce a ba, sai a baka. Innama sadaqatu, kaji innama, saboda a nuna maka ba a tsallake wannan, saboda adatu hasar ce wannan. Iyaka kawai as-sadaqatu, sadaqoqi, ma'anar zakawatu, zakka lil fuqara'i, ta fakirai ce, wal masakin, da miskinai. Qasama Allah Tabaraka wa ta'ala sadaqat, Allah Tabaraka wa ta'ala ya raba zakka ala hadhihi al-asnafi samaniyati, akan waɗannan nau'uka guda takwas. Masarfatun lil fuqara, ita zakka abin bayarwa ce a wajen talakawa, allazina la yajiduna ma yaqa'u mawqi'an min kifayatin, waɗanda ba su samu abin da zai isa musu ba, zai zama ya tare musu wani abu na rayuwarsu. Wasu ne ainihin matalauta waɗanda suke ba su da abincin da zai kai musu shekara da ala kulli halin. Fakiri wanda ya mallaki wani abu, amma wannan abin nasa ba zai kai shekara ba in zai tsaya a kansa, ana raba zakka sai a bashi. Miskini kuma wanda yake yau abincin yau ma bayi da shi. Sai dai ihtalafa Malikun wa Shafi'i, da Imamu Maliku da Imamu Shafi'i, Allah ya kara musu rahama, sun yi saɓani a cikin wane ne fakiri, wane ne miskini. Qala Shafi'i, Imamu Shafi'i ya ce innal faqira, shi lalle fakiri, man laysa inda hushe, wanda bai da komai shine fakiri. Wal miskinu, amma shi miskine, man lam yajid ma yakfi, wanda bai samu abin da zai isa masa ba, yana da amma abin ba zai ishe shi ba, to shine miskini, ba mai hannu fanko ba a wajen Imam Shafi'i. Wal Maliku bil aks, amma Imam Malik ya ce ba haka ba ne, shi a wurinsa ba haka ba. Al miskinu, wanda yake miskini, man indahu man laysa indahu shay'un, ko al miskin indahu, miskini a wurinsa, man laysa indahu shay'un. A wurin Imamu Maliki miskini wanda bai da komai shine miskini. Wal faqiru, faqiru man lam yajid ma yakfi, wanda bai samu abin da zai ishe shi ba, wanda yana da wani abu. Sun saba dai ala kulli hali. Zakar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ambaci martaba irin ta fakiri, wai matalauci. Annal faqira sabira, cewa matalauci mai haƙuri, yana da talauci, ya haƙura talaucinsa, ba zai zubar da mutuncinsa ba, ba zai kaskantar da kansa ba, ba zai walakanta kansa ba, bi manzilatil ganiyyi shakir, matsayin martaba sa a wajen Allah kamar mawadaci ne wanda yake mai godiya inda Allah Tabaraka wa ta'ala. Man akhraja sadaqatan, duk mutumin da ya fitar da zakka, ya sarifu ha ila faqirin, ya bayar da ta zuwa ga fakiri, au ila miskinin, ko miskini. Qala Jalalu Shafi'i yaqulu al miskin man lam yajid ma yakfihi bi dalil aya. Shi Imam Shafi'i ya ce abin da yasa ya ce miskini wanda yake da wani abu amma abin ba zai isa ba, saboda mi? Saboda Qur'ani na cewa amma safinatu, lalle ta jirganyan nan, fakanan limasakin, ta zama ga wasu miskinai. To kaga suna da jirgi, suna da abin da za su dan nemi wani abu da shi, akwai wani abu a hannunsu. Kanu malaku safina, saboda sun mallaki jirganya.
Amma duk da haka wasamahumullahu masakin, Allah ya kira su miskinai. Ashe miskini ba wanda ya rasa komai da komai ne miskini. A Maliki. Sai Imam Shafi'i ya ce, a haba Imam Shafi'i, baka ji abin da Qur'ani ke ce au miskinan za matara ba? Ko miskini ma'abucin ƙasa wanda ya jikinsa ma a ƙasa, mai ƙasa ƙasa wanda komai ma baya da shi, ya yi ƙasa ƙasa, ya bici bici. Al-miskinu allazi iltasqa bil ardi, mutumin da yake a ƙasa ma ya kwanta a ƙasa, min shiddatil ju, saboda tsananin yunwa bai iya tashi ma. Ai shine miskini, haka Alqur'ani ya ambace shi. Da wanda ba daidai ba cikin su, dukkan su daidai suke. Yarju luqmatan, yana ƙaunar samun koda loma ɗaya. Haza huwal miskinu inda, wannan shine miskini a wajen Imamu Maliki. To waɗannan nau'i biyu daga cikin takwas ana ba su zakka. Wal amilina alaiha, da masu aiki akan zakka, kaman sa'i, kaman mutanen sa'i. Sanda ake fitar da zakka, akwai sarakuna, akwai shugabanni masu adalci. Mutum ba zai fitar da zakkarsa ba ko da lokaci yayi, zai jira sai sa'i ya zo. In ka fitar ma sa'i ya zo ya ce bai da ba, sai ya sake fitarwa. To shi bai da aiki, yana wannan ƙasa, yana wancan guri, yana biya, yana tattara zakka, ana kwashewa, ana haɗa ta a baitul mali domin a san yadda hukuma za ta raba. To yanzu ma ina magana wannan, in ka ɗauko wannan magana yanzu ai bata faɗuwa ma. Ni ce wannan magana ka ɗauko ta ma karatun ma ba zai yiwu ba. Sai a ce ka zama ɗan tawaye, sai ka ce ka zama ɗan tawaye. Abinda bai taka kara ya karya ba ma an sa ido a kansa. Abinda bai zama kasuwanci ba ya zama kasuwanci. Masallaci ma ya zama kasuwa, ya zama wurin kasuwanci, wurin business. Ina magana wannan sai dai Allah ya karɓe mu. To a wancan lokacin hukuma ce take fitar da zakka, ta da mutane waɗanda suke aiki akan su kai nan, su kai nan. To su komi wadatar su za a ba su, ba su da damar da za su je su yi kasuwanci, ba damar za su je su yi noma ko su je, a'a, su aikin su kenan biya fitar da zakka. A sadaqatu man jaba, mutumin da yake zuwa yana tattaro zakka, wa mafarqun, ko mai zuwa yana da waɗanda za su tara da masu rarrabawa, a mai raba, wa qasimun da mai wa katibun, da kuma sakatare wanda yake rubuta an karɓi kaza a wajen wane, an karɓi kaza a wajen wane, wa hashiru, da wanda zai tara tauri ɗaya, wanda zai ɗauko da mai tarawa da mai gadi da mai rarrabawa, waɗannan su ne ake ba zakka. Amiluna alaiha kenan. Wal mu'allafati qulubuhum, da waɗanda ake lallashin zukatansu, liyaslimu, domin su musulunta, au liyusbita islamuhum, ko kuwa saboda musuluncin su ya tabbata. Da su ba musulmi ba ne, za a ba su domin a janyo hankalinsu. Ko kuma su musulmai ne, za a ƙara nuna musu karamci irin na musulunci, a ba su domin a natsar da su a cikin musuluncin. Ko kuma yuslima nazairun, ire-irensu su musulunta. Au ya zabbu alal musulmina, ko su kafirai ne, ana ba su dukiya ko ba za su shigo musulunci ba, domin su kare mutuncin musulmai, yadda ake ganin hulɗar su da musulunci. Idan ana so a cuci musulunci, su ba musulmai ba ne, amma za su yi ƙoƙarin kare musulunci. To duk za a ba su zakka. Mu'allafatu qulubihim kenan. A ƙasa mu ga sun dai kashi kashi. Idda'a ba'dun nasi, sashen mutane sun yi da'awa nuskha hadhihi al-aya, cewa wannan aya ai nuskarta babu, wa hiya ghairu mansukha, wannan ba a shafe ta ba. Innaman nasu tarakul a'mala biha, mutane sun daina aiki da ita ne kawai, an daina aiki da ita. Sai dai kowa mai ji tsoron Allah ya san me ya mallaka, kuma shi kenan sai ya fitar da abin da ya fitar, ya kai abin da ya kamata ya isar, ya bayar wurin da bai bayar ba, ya kamata ya bayar ba, ya bayar wanda ya kamata. Wannan kuma an bashi da Allah kawai. Mutane sun daina aiki. Da ba haka ba, kowane mai kuɗi, duk biliyoniyoyi ɗin nan da ke ƙasar nan, an san bankunan su, an san abin da suka mallaka, an san abin da za a wa kima, an san abin da ke ciki. Me yasa aka yi BB menene ne BBN nan ɗin nan da a san kowa abin da ya mallaka, gwamnati sai ta sa a cire zakka, wa yana da biliyan kaza kaza ne zakkarsa. To saboda an bar aiki da ita ne aka ce mata mansuhiya, ba mansuhiya bace, tana nan ana aiki da ita. Wa fir riqab, haka nan ana ba da zakka a wajen kwance rayuwa. Al makatibina, bayi ne, ana so, suna son addini, suna son su yi karatun addini, suna son su bauta wa Allah, amma suna ƙarƙashin wasu mutane waɗanda ba sa ba su dama saboda su bayi ne a hannunsu. To amma an samu su fansa, Je ku kawo abu kaza ku zama 'ya'ya, sai a ba su kuɗin su je su fanshi kawunan su domin su zama 'ya'ya. Su ma ana ba da zakka a wannan gefen. Walgamirina, da mabatta waɗanda ake bin su bashi, ahlud daini, ma'abuta bashi, sun ci bashi ba don su ji daɗin rayuwarsu ba, ba don su biya bukatunsu ba, don alfahari ba, a hanya akan buƙata suka ci bashin. Su ma za a ba su zakka domin a fitar da su wannan tunani na bakin cikin bashi. Kaskanci ne shi bashi da rana, bakin ciki ne a dare. Kana ganin mai bin ka bashi, hankalinka zai tashi, dare na yi zai hana ka bacci. Wa fi sabilillah, haka ne a cikin ɗaukar addinin Allah, alqa'imina bil jihadi, wanda suka tsaya akan jihadi, masu zuwa wajen yaƙi, za a ba su zakka domin a ƙarfafe su kar su je suna tunanin iyalansu a baya. Wabni sabili, haka nan dan tabarki, almunqati fi safari, wanda guzurinsa ya kare ya yanke masa a wajen tafiya. Shi mai kuɗi ne a garinsa, amma yanzu babu banki, babu ATM, babu duk wani abin da za a samu kuɗi, gashi kuma kuɗi sun ƙare, gashi a halin tafiya. Ana rabon zakka, sai a bashi zakka gwargwado abin da zai kai shi garinsa. Faridatan min Allah, wannan yanki ne, yankawa ne, ma'ana farilla ce, Allah ne ya yanka wannan dukiya cewa gwargwadon kaza kaza ake bayarwa, kaza kaza ake bayarwa, ga inda ake ba. Allah ne yi wannan hukunci. Wallahu alimun, shi Allah masani ne game da bayinsa, hakimin kuma mai hikima fi su ne a cikin aikinsa. Fala ya juzu, baya halatta, sarfuha, juyar da zakka ko ba da zakka, li ghairi haula'i, ga duk waɗanda ba waɗannan da Allah ya ambata ba. Wala man isinfin min, ko baya halatta a hana wani nau'i daga cikin waɗannan guda takwas ɗin nan, idza wujida, matuƙa aka same shi. In kana iyawa sai ka kammala a ba wannan kaza. Fa ya kasimu hal imamu, kuma shugaba ne zai raba alaihim akan waɗannan nau'uka. Iya akwai su, duk akwai wannan mutane a gari da Allah ya mata, sai a rubuta kasa zakka daidai da daidai a rarraba musu. Amma kuma tare da haka, walahu, ya halatta ga shi shugaba, ya halatta ga shugaba idan shi adili ne, tafdilu ba'da ahadi sinfi ala ba'd, ya fifita sashen ɗaiɗaikun waɗannan kashi takwas ɗin na akan sashi. Za a duba ga wasu suka fi bukatuwa, masu zuwa wajen yaƙi ne, ko matafa ne, ko miskinai ne, ko masu aikin zakan ne, sun daɗe suna yi, sun tara abu su ma, saboda abin da ake ba su nan, an ba su can, an ba su can, saboda haka yanzu ba su da buƙata, ana za a ba su ko yaya ne, amma dai ga wasu masu tsananin buƙata fiye da su. Wannan ya danganta gwargwadon ijtihadin shi shugaba. Ina ce ana fahimta. Wa afadatil lamu, ita wannan lamu ɗin nan ta amfanar cewa inna masadaqatu lil fuqara, wannan lamu ɗin nan wujubu istigraqi afradi, cewa sai an na hada dukkan waɗannan nau'ukan. Walakin la yajibu ala sahibil mali, bai halatta akan ma'abocin dukiya ba, iza qasama, idan ya raba dukiyar, li usrihi, saboda tsananin wuya abin a gurinsa. Ba wajibi ba ne a wajen shi mai dukiya, saboda ina zai haɗa irin waɗannan nau'ukan duk gabaki ɗaya, suna da wahala. Bal a'a, ya kafi i'da'u salasa min kulli simi, idan kowane nau'i idan ka ba mutum uku, wai wannan nau'ukan sai ka bi, amma kowane sai idan ka ba mutum uku a cikin su, shikenan ka ɗauki abin da yake wajibi a gurinka. An fahimta aiko? Saboda haka wala ya kafi dunaha, amma abin da bai kai mutum uku ba, ba zai yi ba. Kama a fadat sigatul jam'i, kama da siga jam'i ta bayar, lil fuqara ba lil faqir Allah ce ba. To kaga fuqara kenan aka ce, to dole sai ka ba mutum jam'i daga uku. Ka ci shehu fa, jam'i daga uku ne, to fuqara din sai ka ba mutum uku, miskinan ma mutum uku, haka dai kowanne. Saboda mi da Allah ce lil fuqara, ya ce wal masakin, ba lil miskini ba. Wal amilina, bal ba amil ba, ma'allafat qulubuhum ga wal riqabi wal gamirina, dukkan waɗannan da siga ta jam'i ya zo. Saboda haka abin da wa bayyana ta sunnatu, amma sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallam ta bayyana anna shart al-mu'ta minha al-islam, sharadin wanda za a ba wannan zakka ya zama shine musulmi, wa Allah ya kuna hashimiyan, kuma kada ya zama ba Hashimi, ya zama to sharifi ne Hashimi, wala mudallabiyan, kada ya zama kuma daga cikin gidan Abdul Muttalib.
Ha'ula'i, waɗannan Bahashimi ko gidan Mutallib, allazina yuduna sadaqat, ina wala mutalabiyan. Ha'ula'i humul lazina, waɗannan da aka ambato ɗin nan su ne waɗanda yuduna sadaqat, za a ba su zakka. Alfuqara'u, almasakinu, al'amiluna alaiha, mu'allafatu qulubuhum, wa fi riqabi almakatibina wal gamirina, ahlud daini, wal mujahidina, wa ibn sabil. Waɗannan su ne inda ake ba da zakka. Wa minhum.
ومنهم الذين يؤذون النبي ويقولون هو أذن.
To kaji.
قل أذن خير لكم يؤمن بالله ويؤمن للمؤمنين ورحمة للذين آمنوا منكم. والذين يؤذون رسول الله لهم عذاب أليم.
Wa minhum, akwai daga cikin munafikai, allazina yuzuna annabi, waɗannan da ke cutar da Annabi Muhammadu. Wannan aya ta sauka akan wani munafiki wanda ya yi magana a cikin janibin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, yake cewa inna rasul uzunun wahid, ai annabi kunne ɗaya ne. Ma'ana baya jin magana biyu, guda ɗaya yake ji. Ma atahu, duk wanda ya zo masa, wa habarahu habaran, ya bashi labari, wa aqsam lahu, yawa annabi dan tsoyi, saddiqu, annabi kai zai gaskanta shi kowane iri ne, duk magana da ka zo annabi. Subhanallah. Fa ala hadha yaquluna ma sha'u, da haka ne duk abin da suka ga dama sai su faɗa, su zo su wajen annabi suwa annabi dan tsuwa ga yadda lamari yake, sai annabi ya karɓa. Ai alamar mumini ne, alamar mumini idan aka yi masa rantsuwa ya kuɓutar da rantsuwarsa, ka kuɓutar da rantsuwar dan uwanka mumini. Duk sanda aka ce ma wallahi, to shikenan ka miƙa wuya. To yadda annabi yake kenan alaihi salatu wassalam. Fa iza atau ila nabi, idan suka zo wajen manzo sallallahu alaihi wasallama, yunkiruna, sai su dinga ɓoye kansu, wa ya haɗu su aikata bayan, wa ya halifuna, sai su dinga rantsuwa. Shine Allah yake cewa minhu, daga cikin munafikai, allazina yuzuna annabi, wanda suke cuta annabi, yu'ibuna menene, yu'ayyib yu'ibuhu, yana aibantar da annabi, wa yanqulu hadisahu, kuma da ɗaukar maganar annabi na zuwa yana yadawa. To magana annabi ko ka yada wannan ba damuwa, wannan kan ba damuwa, domin annabi da mummunan abin da yaɗa shi zai zama laifi. Yuminu billahi, wannan ko wa yaquluna, suna cewa izanuhu an zalika, sanda aka ja kunnen su aka hane su su daina irin wannan magana. Shaihu uzun, ai annabi shi kunne ne. Suna taɓa mutuncin annabi, suna zagin annabi, amma idan an gaya musu su daina, ce ai annabi kunne ne, da mun je wurin sa muka rantsuwa cewa ba mu faɗa ba, shikenan sai yadda. Yasma'u kullu qilin, shi yana jin kowane irin magana da aka faɗa, wa ya kabilu, kuma na karɓar magana sallallahu alaihi wasallama. Fa iza halafna lahu, in muka yi rantsuwa gare shi, anna lam naqul, cewa ba mu faɗa ba, ko da an kai masa labarin, idan muka ce ba mu faɗa ba, muka yi masa rantsuwa, sadaqana, yakan gazgata mu. Ka ji ko? To wannan kuma ya baka dama shikenan, tunda kawai kai ka san baka daga aminci, abin da sai ka rantse. To Allah ce kul, ka ga ya musu uzun khairul lahum, shi wannan kunnan wanda shine Annabi Muhammadu, mai jin magana ta alkhairi, mai jin ko da irin zance da kuke faɗa ɗin nan, khairul lakum, shi alheri ne a gare ku. La mustami shar, ba mai shi mai sauraron alheri ne a wurin, ba mai sauraron sharri ba. Kuma yuminu billahi, shi yayi imani da Allah, wa yu'minu lil mu'min, kuma ya yarda da masu imani, duk abin suka faɗa ya gaskata su. Yuminu billahi, ya imani da Allah, wa yu'minu lil mu'minin, ya yarda da masu imani, fi ma ahbaru, a cikin duk abin da masu imani suka bashi labari, bihi, da shi, la li ghairihim, amma ne ba rahama ne a wurin duk wanda ba mu'mini ba. Wa rahamatun, kuma shi rahama ne, min Allah, daga Allah Tabaraka wa ta'ala, lil ladzina amanu minkum, ga masu imani daga cikin ku. Wallazina yuzuna rasulallah, waɗanda suke cutar manzo sallallahu alaihi wasallama, lahum azabun alim, azaba mai raɗaɗi ta tabbata gare su. Na Lokaci yayi ne? To shikenan. Da haka za mu kwana a nan. Allah ya kiyaye mu da munafunci, Allah kuma ya kiyaye mu da sharrin munafukai saboda alhurmar Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. To ana juya kuɗin marayu, kuma Allah ne ma ce ai bai ce ajiye kuɗin maraya ko nawa ne a cikin banki ba a juyawa ba, ko kuma a gida ba a juya ba, ko a rubuce a takarda. Abinda Ƙur'ani yake cewa a sarrafa kuɗin su dinga ci gaba. Man kana ganiyan falyastafif, wanda yake mawadaci daga cikin ku an bar masa maraya, ga duki a hannun maraya, ya kula da dukiyar maraya, ya kula da dukiyarsa da iyalansa, zai iya ba tare da ya samu matsala ba. To ya kama hannunsa akan dukiyar maraya, ya yi ma'amala da dukiyar maraya nan ta wajen yin kasuwanci da ita, neman ci gaba gare ta saboda Allah. Wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf, wanda kuma talauci ne bai da shi, sanda zai ce ya kula da dukiyar nan, ya yi kasuwanci da ita, ya kula da ita, ya siya, ya sayar, ya gyara abin, ya kula da shi, kuma ya kula da iyalansa, bai da wannan hali, ko ba a da aji kuɗin haka kawai ba. To sai ya ci a cikin duki, amma ya ci da alkhairi. Misali idan an bar masa kuɗi 500,000, idan an ba mutum jarin 500,000 misali, zai yi kula da ita a wajen wani irin kasuwanci zai yi. Idan mutum zai yi kasuwanci da wannan 500,000 ɗin nan, in za a biya shi nawa ne za a bashi? To wannan abin shine za a kiyasta abin da zai dinga amfani da shi kenan. A wajen sutura zai musu sutura gwargwadon matsakaicin yanayi idan suna da kuɗi. Idan ba abu kuɗi da yawa, ya yi musu tufafi irin na talaka. Kada ya musu wala takuluha israfan wa bidaran an yakbaru. Kada ku ci dukiyar nan saboda ganin an bar musu dukiya da yawa, ku ga ku ba ku da dukiyar a hannunku, ga 'ya'yanku ba su da komai, dukiya ta marayi ce. Sai ku ci to bari mu yi ƙoƙari a dinga sai musu yadi mai tsada, a dinga sai musu abinci mai tsada, komai mai tsada, a sa su makaranta mai tsada, kafin su taso kuɗi sun ƙare. Allah ce kar a yi haka. Saboda ka dukiyar ba ajewa za a yi ba, kasuwanci za a yi. Sannan kuma abin riba tana nan a tare da su, kamar yadda faɗuwa ma in ta faru ma tana nan tare da su. Na'am. To tambayoyin suna, to mu tsaya a nan. Allah ya gafarta mana. Sannan muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah ka so mu, ka yadda da mu, yarda ta har abada da fushi ba zai biyo bayan ta ba. Allah ka so mu, ka yadda da mu, yadda mummuna aiki mu ba zai cuce mu ba. Allah kar ka kime da kyakkyawa ba zai amfanar da mu ba. Ka karɓi rayuwar mu ya Allah a cikin yanayi mafi kyau, mafi yarda a gurinka. Allah dan zatinka dan kudura, Allah ka jikan Alhaji Muhammadu Sunusi dan tata, ka jikan Alhaji Abdulkadir ɗansa, ka jikan Halifa Ishaq Rabi'u, da mu da zuriyarsu da suka bari duka, Allah ka amfane mu, ka albarkatar da mu. Allah sa mu cika da imani, Allah ka kiyaye mu dukkan sharri saboda alhurmar Rasulullah. Maulana Khalifa Sheikh Ahmad Tijani Iyas da manyan manyan shekunan mu irin su Sheikh Dahiru Usman Bauchi gaba ɗaya, Allah ya ƙara musu lafiya, Allah ya ja kwanakin su, Allah ya ci gaba da amfanar da mu da su da sauran halifofin shehu a ko'ina suke saboda alhurmar Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Wannan bawan Allah da yake sa dukiyarsa ana ɗaukar karatun nan ana sanyawa, Alhaji Dan Jumma Goji, honorable ne ko excellency ne? Honorable, Allah ya saka masa da alkhairi. Distinguish, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya kare shi da lafiya, Allah ya kare shi da imani, Allah ya kiyaye masa duk abin da ya ba su, Allah ya sanya masa albarka a ciki. Duk abin da ka bashi, Allah ka sa masa albarka a cikin iyalansa da ƴaƴansa da abokan hulɗarsa da dukiyarsa saboda albarkar manzo sallallahu alaihi wasallam. Kuma Allah ka kiyaye imaninsa da mu da shi duka gabaki ɗaya. Wannan ƙasa ta mu, Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali da ƙarin arziki. Allah ka sanya mu cikin intattun wannan wata. Allah ka buɗe mana masallatanmu, Allah ka buɗe mana masallatanmu, ka tsaye da wannan cuta. Allah wannan alloba, Allah ka tsaye da ita a haka. Irin wannan bala'in da yake faruwa a Kano zatin, Allah ka tsaye da shi a haka. Matattun da suka mutu a cikin wannan alloba, Allah ka rubuta masa shahada. Masu fama da jinya, Allah ka ba su lafiya a ko ina suke a duniya saboda matsayin Annabi Muhammadu alaihi salatu wasallam. Kuma Allah ka kiyaye mu, Allah ka kiyaye mu, Allah ka kiyaye mu saboda alhurman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin.
الحمد لله رب العالمين.
الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.